Labarai da ɗumi-ɗuminsa, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Za mu kawo muku yadda 'yan bindiga suka kai hari babban asibiti sun yi awon gaba da mata a yankin arewacin Najeriya. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake. Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan bindiga sun kai hari babban asibiti sun yi awon gaba da mata a yankin arewacin Najeriya. 'Yan bindigan sun kai hari babban asibiti da ke ƙaramar hukumar Kurfi ta jihar Katsina a ranar Laraba da ta gabata da daddare. Bayanai sun nuna maharan sun harbi mai gadi sun kuma sace mata huɗu a ciki har da matar wani likita da ke aikin dare a asibitin. Ana ganin dai harin wani babban koma baya ne a yankin na Kurfi saboda yadda mutanen garin ke ƙoƙarin kare kansu daga 'yan bindiga. Waɗannan miyagun 'yan bindiga sun kai farmaki ne babban asibitin Kurfi da ke ƙaramar hukumar Kurfi ta jihar Katsina. Rahotanni sun nuna cewa maharan sun harbi mai gadi sannan suka sace mata huɗu ciki har da matar wani likita wanda ke zaune a cikin asibitin. Wasu majiyoyi sun ce 'yan bindigar sun fara zuwa asibitin ne ba tare da makamai ba da misalin ƙarfe 10:45 na daren ranar Laraba, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Daga bisani 'yan uwansu suka ƙaraso ɗauke da muggan makamai yayin da mai gadin ya yi ƙarfin hali ya kulle ƙofar shiga. 'Yan bindigan sun haura ta katanga suka harbi mai gadin a ciki. Da farko an yi tunanin ya mutu, amma daga baya aka ba shi agaji sannan aka garzaya da shi wani asibiti a jihar Katsina. An ce maharan sun yi yunƙurin ɗauke Mustapha Hamza, wani ma'aikacin wucin gadi da ke aikin dare a lokacin, amma Allah ya taimake shi ya sa ya tsira suka tafi da matarsa. Bayanai sun nuna Hamza ya shiga asibitin ne da daddare ne bayan an kira shi ya yi tiyata, sannan matarsa ta raka shi saboda tana jin tsoron zama a gida ita kaɗai. Harin dai ba ƙaramin koma baya ba ne a yankin na Kurfi wanda ya yi ƙaurin suna wajen kare kansa daga 'yan bindigan. Duk da babu wata sanarwa a hukumance daga hukumomin tsaro, shugaban ƙaramar hukumar Kurfi Manir Shehu Wurma ya tabbatar da faruwar lamarin, ya kuma ba da tabbacin cewa gwamnati za ta ɗauki mataki da ya dace domin kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su. A wani labarin na daban kuma, kun ji cewa 'yan bindiga sun shiga wani asibitin ɗakin shan magani a yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna. Shugaban rundunar 'yan banga na yankin ya ce maharan sun fara shiga wata makarantar sakandare kafin daga bisani su shiga asibitin. Duka-duka a nan labarin namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi share, comment, ku faɗi ra'ayinku dangane da al'amuran da ke faruwa a yankin arewacin Najeriya. Muna godiya.